Shine shugaba dangin manzon Allah kenan, Banu Hashim.
Na'am.
Wanda zaɓo su aka yi a cikin halitta ga baki ɗaya, babu dangi irin dangin Banu Hashim. Ƙarshen ta wani ya zo ma a ranka, wani abu ya zo ma a ranka. Ya tabbata cikin hadisi, shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal karimu bin al-karimu bin al-karimu bin al-karimi Yusuf bin Yaquba bin Ishaqa bin Ibrahim. Mai girma dan mai girma dan mai girma dan mai girma shine Yusufu dan Yaqubu dan Ishaqa dan Ibrahim. Ai wannan nasaba ta kai a ce mata mai girma ko?
Gaskiya ko.
Saboda duk annabawa ne. In ka duba kuma nasabar shugaba, yana cewa ana Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Munafim bin Qusay bin Kilab bin Murrata bin Ka'ab bin Lu'ayyim bin Nard bin Malik bin Kinanata bin Huzaimata bin Mudarkata bin Ilyasa bin Nizar bin Mu'addim bin Adanan. Anan kuma sai ka je baka ji sunan annabawa ba. To wannan nasabar ta fi waccan, ita nasabar manzon Allah. Dalili, yanzu aka ce nasaba ce tun daga annaba Adamu za ka irga iyaye 100, dukkaninsu annabawa ne. Sai kuma ita kuma wannan nasabar tun daga annaba Adamu za ka irgo 100, baka ga wani annabi ba, sai ta ƙare da sayyidul mursalina. To saboda akwai annaba a ciki, duk ya shafa can. Shi in aka ce ga manzon Allah, to yaron jayi kowa kuma ga baki ɗaya, saboda shi ba za a raba masa wata martaba ba wadda za a ci ya ɗaukaka da wannan martabar. A'a, shi kaɗai ne, shi fardi ne. Shi yasa inda ya fito cikin tsarkaka daban yake, duk inda ya fito kuma ya ajiye girma a wajen.